Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da takwaransa na jihar Edo sun kai ziyarar ta'aziyya garin mafarautan da aka kashe a jihar Edo a nan Kano. Yayin da gwamnatin jihar Kogi ta haramta dukkan wani gangami a jihar bisa barazanar tsaro. Hukumar zaɓe ta INEC ta ce za ta fara tantance takardun yi wa Sanata wato Natasha Kiranye da 'yan mazaɓarta suka miƙa wa hukumar. Ɗan takarar gwamna a jam'iyyar Labour Party ya sauya sheƙa daga jam'iyyarsa ta Labour zuwa jam'iyyar PDP a jihar Enugu. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Talata, 3 ga watan Shawwal, shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 1 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf tare da gwamnan jihar Edo Sanata Monday sun kai ziyarar ta'aziyya garin da matafi wato mafiya yawa daga cikin mafarautan da aka kashe a jihar Edo suka fito. Gwamnan sun kai ziyarar ne a jiya Litinin bayan da gwamnan jihar ta Edo ya kawo wato ya zo Kano domin yin ta'aziyya ga gwamnan Kano da al'ummar jihar kan kisan da aka yi wa mafarauta a jihar sa. A ziyarar Gwamna Abba da gwamna Monday sun je garin Toronkawa da ke Kano don yin ta'aziyyar mafarauta 16 da aka yi wa kisan gilla a Edo. A yayin ziyarar, gwamnan Kano ya shaidawa 'yan uwa da iyalan waɗanda aka kashe cewa za a tabbatar da ganin an hukunta dukkan waɗanda aka kama da hannu a cikin kisan. Sannan Gwamna Abba ya ce gwamnatin jihar ta Edo za ta yi ƙoƙarin ganin an biya diyyar 'yan uwansu da aka kashe. Gwamna Abba ya ƙara da cewa za kuma a tabbatar da shaidawa duniya mutanen da suka yi aika-aikar tare da hukunta su don zama izina ga wasu. Shi ma gwamnan na Edo ya ce gwamnatinsa za ta tabbatar da ganin an yi adalci a cikin lamarin nan ba da jimawa ba. A nan ma gwamnan jihar Edo Sanata Monday ya kai ziyarar ta'aziyya ga mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin a gidansa da ke Abuja. Gwamna Monday ya kai ziyarar ne domin yin jaje ga sanata kan kisan da aka yi wa mafarauta 'yan arewa a jihar. Gwamna Monday ya ziyarci Sanata Barau ne a jiya Litinin, inda mataimaki na musamman ga Sanata Barau Alhaji Ismail Mudassir wato Mudashir ya ce gwamnan ya kai wa sanata ziyarar ne domin yin ta'aziyya gare shi duba da cewa shi ma ɗan Kano ne. Gwamnan na Edo ya yi alƙawarin cewa gwamnatinsa za ta tallafa wa iyalan mamatan. Gwamnan ya kuma jaddada cewa za a hukunta dukkan masu hannu a cikin aika-aikar tare da bayyana kisan a matsayin abin takaici da Allah wadai. A jawabin Sanata Barau ya ce ya zama wajibi a hukunta dukkan waɗanda suka aikata laifin domin zama darasi. Tsohon ɗan takarar gwamna a jihar wato a jam'iyyar Labour Party a zaɓen 2023 a jihar Enugu, Chief Chijioke Edeoga ya sauya sheƙa daga jam'iyyarsa ta Labour Party zuwa jam'iyyar PDP. Chijioke ya koma jam'iyyar PDP ne a jiya Litinin bayan nuna goyon bayansa ga gwamnan jihar ta Enugu Peter Mbah. Ɗan takarar ya koma PDP ne bayan da ya ziyarci shugaban jam'iyyar na jihar tun a ranar 13 ga watan Janairun da ya gabata. A yayin komawar tasa ya samu tarba daga shugaban majalisar Martin Chukwueke, inda ya bayyana aniyarsa ta ganin jam'iyyar ta PDP ta ci gaba da dukkan kaiwa matakai daban-daban. A baya dai Chijioke ya taɓa riƙe muƙamin kwamishinan ƙananan hukumomi da ɗan majalisar wakilai a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Daga bisani kuma ya fice daga cikinta ya koma jam'iyyar Labour Party, sannan ya sake dawowa jam'iyyarsa ta PDP. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 080.
96399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan ƙaranci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa. Lokacin shagalin bikin sallah lokaci ne da ake girke-girke da soye-soye domin daɗaɗa wa 'yan uwa da abokan arziki. To amma fa mu sani, daɗi da ɗanɗanon girkinmu zai fito ne bayan amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Alrayyan Vegetable Oil shi ne man girki da ya fi dacewa da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Kogi ta haramta dukkan wani taro ko gangami a faɗin jihar bisa dalilan tsaro. A wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kingsley Fanwo ya fitar a jiya Litinin, ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta haramta yin tarukan ne bisa barazanar tsaro ko kuma tayar da zaune tsaye a jihar. Hakan dai na zuwa ne a lokacin da ake shirin tarbar dawowar sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya a majalisar dattawa, Sanata Natasha Akpoti, a yau Talata, tare da ziyartar yankin da take wakilta domin yi musu gaisuwar sallah. Sai dai a cikin wata sanarwa da aka fitar a jiya Litinin a ofishin yaɗa labaran Natasha, ya musanta jita-jitar da ke yawo cewa sanata ta dakatar da ziyarar da ta shirya kaiwa yankin da take wakilta. Sanarwar ta bayyana cewa ziyarar sallah da Sanata Natasha za ta kai yankin nata na Kogi ta tsakiya na nan daram kamar yadda aka shirya a baya. Sanarwar ta bayyana cewa babu wata sanarwa a hukumance da ofishin ya fitar kan batun dakatar da ziyarar Sanata Natasha, yana mai buƙatar mutane da su yi watsi da jita-jitar da babu gaskiya a cikinta. A cewar sanarwar, Sanata Natasha ta jaddada ƙudurinta na yin alaƙa da al'ummar da take wakilta don ƙarfafa haɗin kan yankin. Sanarwar ta ce za a tabbatar da gudanar da taron sallar cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Sai dai kwamishinan ya bayyana cewa ana gudanar da bukukuwan sallah a jihar cikin kwanciyar hankali, inda wasu ke shirin kawo cikas ga zaman lafiyar jihar. A nan ma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fara tantance takardun kiraye-kirayen 'yan mazaɓar Kogi ta tsakiya da ke neman a yi wa sanatar da wato da take wakiltarsa a maza wato a majalisar dattawa, Sanata Natasha Akpoti kiranye.
INEC ta fara tantance takardun da 'yan mazaɓar ta Kogi ta Tsakiya suka miƙa mata ne a jiya Litinin, tare da tantance sanya hannayensu. Hukumar ta ce ya zama wajibi sama da rabin mutanen da ke wato da suka yi rajistar kaɗa ƙuri'a a yankin sun sanya hannu a kan batun. Bayan cika sharuɗɗan yin kiraye-kirayen, INEC ta gudanar da wato za ta gudanar da kaɗa ƙuri'ar raba gardama a cikin kwanaki 90 daga lokacin da hukumar ta karɓi takardar yi wa sanatan kiranye. A cikin sabbin dokokin hukumar na shekarar 2024 na yi wa 'yan majalisa kiranye, sun bayyana cewa hukumar za ta fitar da sanarwar rana da lokaci da kuma gurin da za a gudanar da jefa ƙuri'ar bayan kammala cika dukkan sharuɗɗan da ake buƙata. Amma idan adadin masu rijistar za su wato rijistar da za su kaɗa ƙuri'ar bai cika ba, hukumar za ta sake fitar da sanarwa a kan batun. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sannan na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa a ci gaba da bukukuwan sallah lafiya.